Ana ta wasa, ana ta kiɗa kiɗa, ana wasa. Allah ji kan Lawan Ɗan Didi.
Amin saboda
Allah ji kan lahirar Lawan Ɗan Didi, Allah sa yana aljanna.
Amin.
Ana ta wasa, ana ta kirari, ana ta kiɗa, ana ta wasa, ana ta hotuna. To sai saƙo ya daga cikin Gamma House dogarai, daga bakin mai martaba, Allah ji kan Kabar Usman.
Amin saboda Annabi.
Allah sa yana aljanna.
Amin saboda Annabi.
Limamin sarakuna, ɗan Shehu. Katsina ta yi asarar sarki. Mun yi asarar sarki kam. Goje uban mai Ningi ga sani.
Gaskiya ne.
A tarihi ya harace Alƙur'ani uku, ya rubuta Alƙur'ani uku.
Da hannun shi.
Maharacin Alƙur'ani ne. Mun samu wannan tarihi. Washe gari sai ga wani baƙo ya zo wai har gida nan ya same ni, yana tambayar gidan Tozali. Ce Tozali baya nan. Aka haɗa shi da ni, yana ƙofa zaune. Shi baƙo ne, da Kano yake. Ce baƙo da Kano kake, to wace unguwa? Ya gaya min unguwa, na ɗan manta sunan unguwarsu. Sai na ce mashi to abin da za a yi, Tozali baya nan, amma zo mu tafi. Na jawo shi cikin lungu, ga wani gida can inda na zanna, na riƙe gidan. Naira taya na ɗauki kokara ta da wahainiya. Naira taya na ja shi, sai muka tai bakin NEPA. Muna zuwa na samu Inusa ne mai bayani, kaji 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 kaji. Akwai wani ana ce mai Sa'idu Kancal.
Ya san Sa'idu Kancal.
Ɗan ƙasan Mani ne amma mazaunin Kaduna ne.
Na san Sa'idu Kancal ƙwarai ko, yana wasa da wuƙaƙe da.
Sai ne masa bayani, sai aka ce to ai ba komi. Ana ta wasa, sai aka yi mai kiɗi.
Shi
Shi baƙon. Baƙon.
Na'am, na gane, eh.
Wallahi da yake kirari su ƙaura fura, su ne uwayen gidan shi, su Wandara, su Bakare, su wane ne ke ta lissafo tsahin mafarautan nan. Su ne uwayen gidan shi. Nan ne na ɗan samu natsuwa da shi.
Ka gane cewa baƙon naka ne.
Muka zo muka kwanta. Amma da wuƙa gab da ni, amma zuciyata da bata bani natsuwa ba.
Ba bacci da kake ba sosai.
Yawwa, sai muka hito, Tozali ya ta aiko mani in taho mu tai hawa, in taho mu tai, gani nan gani nan. Kai har Tozali ya baro gida ya zo ya same ni yana taiman faɗa. Naira taya muka yi ta muka ce. Tun lokacin su Kuturu sun aje, su Bakala sun aje, duk wani mai farauta nan ƙofar Marusa duk sun daina fita.
Wani kuturu nan raye kau?
Har gobe yana nan, da ka shigo cikin tashar ƙofar Marusa, shi ke kula da tashar ƙofar Marusa.
Wata rana an yi ƙwallon kura.
In Allah ya yarda. To wannan shekarar muka tafi aka yi wajen hamun bariki, muka tunkare bakin NEPA, muka tadda Sarkin Maska an tafi. Sai muka dawo muka bi ta Sifi Stadium, sai muka je ƙofar Sauri, su ma ƙofar Sauri an tafi.
Na'am. Faɗa sosai. Menene kiranka a cikin farkon magana? Ka ce kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, kuma yau ma ana damawa da ku. Dan ni abin da ya bani mamaki malam, sada kana kira ni to sai na kama kana nema kai kuka, kana tunano abubuwa da yawa da suka wuce. Malam, lokacin da ana yin faɗan nan ba waya ke da kwai ba, ba informanci ake ba, kawai kowa san ranar da za a haɗa ya faɗa. A haɗu kuma mai rabon waɗuwa ya faɗi, mai rabon yin rauni ya rauni. Malam, menene kiran ka ga yara waɗanda yanzu harkar take burge su, suke jin daɗin waɗa waɗa yake burge su, ko a tara mutum a soke shi da wuƙa an she mai waya? Tunda ku da ko da faɗan akai ba a ɗauka komi na mutane, a iya ya kuma ku ne za a yi waɗan mai jima juna, a jima juna rauni, wanda za a kashe a kashe, amma ba a ɗaukar kayan kowa. Menene kiran ka ga wa'annan yara da suke jin daɗin wannan hudun yanzu, kuma an ce ku suka gani kuna yi suke koyan abu?
To kira na abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, idan harkar farauta kake sha'awa, nemi ubangida. Ka nemi ubangida na kirki wanda idan ya matsawa za ka ji, idan ya ce ka bari za ka bari, idan ya ce ka yi za ka yi. Bayan nan, idan iyayenka sun ce bari, to yi ƙoƙari ka bari. Idan sun ba goyon baya ka yi, ka yi. Ka nemi magani. Ka nemi magani.
Ka ayi abun daga ruwa sai
Yau ka nemi magani. Harka ce ta lalace, mutanen banza sun ɓata mana farauta a jihar Katsina. Muna ji muna gani. Idan an so a yi maganin wannan abu, wallahi ba wani lokaci ba ne, wallahi tsari ne.
Na ga mafarauta kuna yawan shan alwashi kan wannan matsalar.
Wallahi Wallahi in dai za a ba mu dama, Ba gwamnati ake ba?
Kuna ganin kamar kuna iya maganin matsalar.
Akwai wanda ya gagare ta?
Babu.
To wallahi wannan waɗanda ake Katsina gwamnati ta ƙyale ne.
Amma da an ce ba a so.
Da an ce ba a so, ai an san yadda.
Allah ya jikan maka manna, ya ce wa ɗan iska shi ka maganin ɗan iska, ya ce in aka ce aka ce a nemo mutane.
Allah ya Allah ya ji kan Abu Makamanna da yana raye.
Ya ce hada sunan ka cikin adalci.
Sai a ce A je kai ta a ɗauko Abu Makamanna. Shi ya san wanda zai kira da ya san akwai kada yana bayan shi.
Haka yace. Haka yace. Wallahi haka yace.
Ya san wanda ya tsinto. Sai a ce a ce yamma, ce ina Gwagwa, ina Baushe ta Mulu, ina Bahago Durgu. Wa'annan kaɗai idan aka ɗauko su, sun san wa'anda za su ɗauko.
Sun isa su yi maganin wannan matsalolin, ba ƙara ƙwace ƙwace.
Haba, wane mutum? Idan kai yamma wajen ƙoyin ɗaka, za a ce ina Inda, ina Sanan Baba.
Inda na Amadu.
Ina su Muhammad Mai Kilishi, ina su wannan Kulwa. An san wa'anda za a ɗauko. Kai wajen Abuto ya ce ina Nura Mai Guzani, ya san wanda zai cinto. Ka zo bakin gadar abin nan kwabar tsoro, ina Sama'ila Mai Nasu. A zo ƙofar Musa.
Manyan mu kenan.
A zo ƙofar Dirbi, ina Sarkin Yaƙi Ƙaura ɗan Enugu, ya san wa'anda zai kira. Akwai Idi Audu na nan, ina raye.
Akwai Goje. Kai, Goje, Goje.
Su Abokan tafiya.
Rabin gari. Eh, Goje rabin gari. Ai shi ma Goje za mu kawo shi.
A zo nan cikin lungu a nemo ina Malam Isu Tsoyi, ina Uci na Ladi.
Allah ya yarda. Malam zai aza malam tara ne kenan. Za ka ɗauko tsohon
A kirawo a zo a zanna, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke ci mu al'ummar jihar Katsina tuwo a ƙwarya.
Kuma an ce kuna iya maganin matsalar nan.
Wallahi in Allah ya yarda, ba mu ke yi ba, Allah ke yi.
Malam, abu na biyun ƙarshe, an sani cewa da wa'annan mutanen da ka lissawa su Sama'ila Dirgu, ka lissawa su Gwagwa, da an sani abokan waɗa ne. Amma abin da ya bani mamaki, malam, a wani ɗaurin aure da ka je, a wata hira da muka yi da kai, in ba za ka manta ba, wata guntun hira a wurin ɗaurin aure.
Gaskiya ne wannan.
Duk wannan ya zo Birg ya zo na cewa sai ka faɗi yanzu, kana cewa ƙarya ne, sai ku koma kamar irin ɗan mace da namiji kuna wasa. Kai kuma sai kake cewa kai yanzu in ka shiga gidan Gwagwa kana iya ɗauko komi gidan Gwagwa ka taho da shi, kuma bai isa ya magana ba. Shi ma yana iya shiga gidanka ya ɗauko duk abin da ya ga dama, bai isa ya magana ba. Malam, ni zaka ce game da wannan sulhu da aka yi, saboda waɗanda har yanzu da ɗan sauran ƙaiƙan abin cikin zuciyarsu? Gashi kai ana ganin yanzu duk wata hidima da za a yi a ɓangaren abin da ya shafi Kafa Kura, kana ƙoƙarin ka je ka wakilta ko garin nan ko wajen garin nan. Wani kira gare ka ga sauran mutanen da har yanzu ba su anshi wannan sulhu ba, ko har yanzu da wani abu a cikin zuciyarsu?
To muna kira ga duk wanda ma ya ce ko yaron mu ne ya ce su yan ba sulhu ne, to su aje wannan magana. Idan ka ce ba sulhu kuma kana tare da mu, ba tare kake da mu ba.
Kamar da ku yake waɗa ke.
Yawwa. In ka ce za ka yi faɗa da ya da Kwari, to da mu ne za ka yi faɗa, ba da su ba.
Kenan dai yanzu in na fahimci kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba bare.
Dan Juma ne da ɗan Jummai.
Yanzu ba kura ba da kwari aka tsana kowa la
Magana kura ta ƙare, magana ya da Kwari ta ƙare. Magana ce ta mafarautan jihar Katsina, magana ce ta mafarautan Najeriya ga baki ɗaya.
An zama ɗaya.
Wallahi baka tambaye ni bashin rantsuwa ba. Gwagwa da kake ganin shi, ina da kyakkyawan mu'amala da shi tun muna faɗa.
Wata ma'ana ba daɗin.
Tun muna faɗa.
Yawa magana.
Wallahi ya sha tare ni bayan da zai daidai.
Wallahi inna ilaihi raji'un.
Kai ƙarshe wata tarewa da yi man bakin kasuwa, ina ni ina bakin kasuwa, ina ni ina Gwagwa a cikin unguwa tai wurin wani mai shayi. Na wuce ƙasa, ina dawa ya ganni tare ni, yanzu za ka faɗi. Ni ce to in faɗi mana, ka tsaya da ku. Ina ce me ka san wurin da ko baka zuwa.
Kayya. To kenan dai malam, tun can dama akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin
Gwagwa sai ya bani hannu muka gaisa.
Allah akbar.
Sai na ce mai to ni yanzu na ɗan daka mu harkar farauta. Ce mu da ku ya zumunci, ya zumunci, ya mutunci. Gwagwa mutanensa za su tsangwame ya same ni ya gaya min ce Gwagwa ka lallaba mutanen ku a hankali, dole ne za a zarge ka, muna mu'amala da kai za a zarge ka. Kamar ni ne a gaina ina mu'amala da ku kuf kuf kuf. Da Allah ya sanya yayin da ni zuciyata take har ga Allah, da ina da ƙarfi ina da iko, wallahi da mafaraucin Katsina sai ya ji daɗi.
Haka.
Farauta ake ta ƙasa da ƙasa, Katsina sai ta gagare mu tahiya.
Ba mu zuwa wallahi.
Sai ta gagare mu, amma gwamnati ta kasa taimakon mu, ta ƙi kulawa. Waɗanda ke jikin gwamnati mafarautan mu sun ƙi kasa ƙwato mu 'yancin mu. Wallahi in yanzu ina jikin gwamnati ina magana a ji, in Allah da mafaraucin Katsina sai ya ji daɗi.
Da yadda Allah, ba wai ban karanci in nuna aini ba kure ne, in nuna ya da kure in guje su. A'a, wallahi ni abu nan ɗauka din ɗaya ne. Idan akwai wani abu a zuciyar mutum, ya je can tsakanin shi ne. Amma ni har ga Allah a zuciyata, ga Malam Alƙawara nan, wani zama da muka fara yi, wallahi yana da zumman son ya taimake mu a san yadda za a ci gaba. Amma ko yanzu ba a yi ƙasa a gwiwa ba, har mota ce zai sai mana.
Za mu iri malam dama wannan zama ai mun ci muna kawo shi a shafin mu, kuma in Allah yadda muna nan muna ƙoƙarin ci gaba da wannan abu. Masu kallo, Jamilu Bahaushe suna na, dan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, game da Malam Isu muna ta alƙawarin za mu kawo, to sai yau Allah ya ba mu ikon cika alƙawari. Ga maganganu cikin cikin malam fal, kuma ga lokaci yau malin shi. Malam, al'adar wannan shiri dai kowa ya sani, muka roƙi magani idan mun gama, amma ba maganar roƙo tunda har an bani ma kafin ma in roƙa an bani.
Gaskiya ne.
To ina godiya. Me kake so ka ce abu na ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri?
To, abin da nake so na ƙarshe,
Game da abin da ya shafi haɗin kai a garin Katsina da ma sauran jihohin Katsina.
Allah ya ƙara ma Alhaji Siraja lafiya.
Amin saboda Annabi.
Allah ya ƙara mashi lafiya. Allah ya ƙara albarkacin, Allah ya ƙara mai arzikin shi ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara taimakon shi a bisa zummar da yake son ya ƙara taimakon al'umma, ya taimaki farautar Katsina.
Amin saboda Amin Amin saboda Annabi.
Abin da nake kira ga mutane da Allah, in mahauci ne kai, ka ɗauka mahauci ne kai, ka yi haƙuri ka bi farauta. Kada ka ce ka biya ma wani ana faɗa na banza da wani. Wallahi wallahi mutanenmu na Sabuwar Unguwa suna cewa wasu 'yan kura ne, wasu suna cewa suya da kure ne. To don Allah don annabi muna kira gare ku, don Allah ku zanna lahiya. Ku ke cikin unguwar nan, iyayenku ake matsamawa da 'ya'yanku da ƙannanku da jikokinku cikin unguwarku ne. To don Allah muna roƙon arziki, don Allah don annabi ku zanna lahiya, ku haɗu, ku mu kanku haɗa, ku zo ku yaƙi abin da kanku. Ina kira gare ku, ku 'yan Sabuwar Unguwa da ake ta magana magana ko da yaushe, Sabuwar Unguwa sabo, don Allah ku zanna lahiya. Da mutanen Unwala sun dan zanna lahiya, amma don Allah su ma su ƙara, su ƙara, su yi haƙuri, a yi haƙuri, a aje komai da komai, mu zama ɗaya. Lokaci ne na neman arziki.
Mu taimaki garinmu.
Yauwa, kowane ƙasa suna ƙoƙari su ciyar da jihar su gaba. To ku zo da Allah mu haɗu ƙarfi da ƙarhe, ƙarhi da ƙarhe, mu haɗu mu ciyar da jihar mu gaba, musamman ta ɓangaren wannan abu da muke takama da ita, farauta. Farauta abu ce wallahi mai tarihi tun zamanin annabawa. Ba wai wallahi jahili bai yinta, kuma wallahi matsiyaci bai yinta.
Bai yi. Gaskiya ne.
Wani ya ce, "Ah, to ka ce jahili ba yi ko matsiyaci ba yi, me ka baro gida, me ka riƙe, me ka ba maroka?"
Me ka ba kare?
Me ka ba kannukanka?
Me ka ba bindiga?
To.
Inda ya kasai mata yaya.
Jahili ina kaga ilimin da ya za ka yi ka tafiyar da al'amarin? In za ka tada karanka, me za ka ce mishi? In ka kama nama, ya za ka yi? To da Allah ‘yan uwana, abokaina da ‘ya'yanmu da ƙannanmu da iyayen gidanmu, ƙoƙarin da suke su ƙara, da abokanninmu ba da muke tare da su muke ta mu'amala. Ko yau an kira ni za mu je gaisuwa, akwai wani Nasiru Laƙwam, ɗan ɗan shi ya rasu, an dai kira ni, to ina wurin aiki, amma na ce a wakilce ni, kuma an wakilce ni, an bani shi ma har mun yi wa ne mai gaisuwa. Kasantuwar ni ma wani yayana ne ya rasu, Allah ya mishi rasuwa, ya akai addu'a uku.
To Allah ya
To ina kira ga al'ummar jihar Katsina, Allah ka zauna da jihar Katsina da lafiya. Allah zauna da Najeriya ga baki ɗaya mu lafiya.
Amin saboda
Allah ƙara zauna da mu lafiya.
Amin saboda
Akwai wani gagarumin taro da za a yi jihar Katsina tun daga yanzu, tun daga Lahadi da ta wuce aka fara. Babban taro Asabar, amma tun daga Juma'a an ka zo garin Katsina ba masa katsinke mun sani, musamman ranar Juma'an nan.
Gaskiya ne.
To ina kira, ina roƙon Allah, Allah ya sa a wannan taro lafiya, a tashi lafiya.
Amin Amin.
Matafiyanmu da za su zo, Allah kawo su lafiya, Allah maida su lafiya.
Amin saboda
Magabatanmu, maulanmu a lisanin faira, maulanmu Shek Dahiru Usman Bauchi, Allah jaddada rahama a gare shi.
Amin saboda
Allah jaddada rahama a gare shi, Allah sa yana aljanna, Allah sa kwanciya hutu ce.
Amin saboda Annabi. Malam, abu na ƙarshe, kalma ɗaya tak ga Sarki Gwagwa.
Na'am. Na'am.
Da Burga da ke cewa zaka faɗi, shi zai faɗi ne ko kai zaka faɗi? Allah ya gyara aikin malam.
To ai ko lokacin da Ai Ko lokacin da muna yi, ai da Gwagwa muke ba da Burga ba.
Ga Sarki Gwagwa na kallon ka. Ai na kallon ka. Allah Allah ya gyara aikin malam.
Ai Burga yaro ne. Burga yaro ne, bayan Gwagwa yake.
Allah ya gyara aikin malam.
Mu abokan faɗin mu, ai su Gwagwan su ne abokan faɗin mu, Burga yaro ne.
Kuma wai abin da ya bada mamaki malam, sai suka zama kuma kahi kusanci da Gwagwa da kowa yanzu.
To ai shi ya damu da ni.
Gaskiya ne.
Burga Allah ya ruwa mai asiri.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi Ko burka kanshi da yana son ya taimake mu, mu mafarauta, Allah ya mai arzikin da zai taimake mu. To ya yi haƙuri ya hiddo abin da Allah ya mallaka mai bakin gwalgwadon ikon shi, ya zo don Allah ya ce yau mafarauta ina son in waiwaye ku, ya za a yi mu zo mu zanna.
Malam, muna godiya da wannan dama da ka bamu, da fatan idan muka sake neman wata dama, insha Allah za ka bamu.
To insha Allah shirye muke, za mu ba da goyon baya 100%. Kuma Jamilu Baushe, akwai wani abu da mukan yi, dukan ɗan so a ce ka sani. Akwai addu'o'i da muke, ya wuce mu ce 'yan addu'o'i. Yayin da zaka bar gida, akwai wata addu'a da ake yi.
To malam, amfanar da al'umma da ita.
To.
Tunda an yi haka.
Na farko, addu'o'in kusan kala uku ne. Na farko zaka ce iza ja'a nasarallahi, nasara gida, nasara daji. Zaka karanta iza ja'a nasarallahi wal fatahu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbihi bihamda rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kace tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agani anhu malahu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabi wa mar'atuhu hammalatul hadabi fi jida habilun min masadi. Kace sakafan sa'ana kafan adakafan akaskafan, kai ko ana ruwan karafa, insha Allah sai ka ce mahaifinka ina kwana.
Yanzu an ba mu ita koko?
Gashi nan, duk wanda Allah ya hore ma yake da ikon iya riƙewa ya ɗauki wannan ya riƙe.
To malam, muna
Sannan akwai wadda ake yi tun daga cikin ɗakin ka. In kana da iyali, ɗakin matarka, ka gama shiri, ga kokaraka da gariyanka ko wahainiya ko takobi, ka shiri za ka tahi. Kana ban kwana da iyalinka, za ka kalli gabas, za ka ce ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, bakin mugu kuf, ka toha kudu. Ka kalli kudu.
Kana gabas zaka toha kudu.
Yawwa. Ka kalli kudu, ka ce ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, ka tofa yamma. Ka kalli yamma, ka karanta ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, bakin mugu kuf, ka toha arewa. Ka kalli arewa, ka ce ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, ka toha gabas. Ka kalli gabas, ka ce ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, bakin mugu kuf, ka toha sama. Ka ci ka ƙara kallon gabas ɗin, ka ce ya Nuhu, ya minan Nuhu, ya annabin Nuhu, bakin mugu kuf, ka toha ƙasa. Yanda na zagaya haka gudai, ita kuma ana cewa bismillahi, dawa da ciki dutse ba sai haihu sai na gida. Yanda na zagaya haka, ita ma haka ake yin ta.
Ita ma kowace kusurwa haka?
Kowace.
Na gane, na
To alharman annabi, yanda ka tahi lahiya sai ka dawo gidanka lahiya, alharman annabi.
To malam, Allah ya saka.
To kuma ka san ba a ɗan rasa 'yan abubuwa.
Allah ya saka.
Za ga ana ɗan cewa to wannan dai a ɗan taƙaice wani ɗan
Allah ya saka da alheri.
Wani ɗan kulli ne da muke ɗan samu.
Allah ya saka da To ai malam, wannan naune ba na media bane, dan kar su gani su biyo ni.
ɗan kalilan dai ne. Allah ya ji ɗan wannan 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 dai gashi Sha ake da nono.
Wannan naune, malam. kar su gani su biyo ni. To muna godiya.
Da Allah kada a yi wasa.
Allah ya saka da alheri. Ba magana wa ga magani.
Wannan Wanka ake yi.
To Allah ya saka da alheri, malam.
A ɗan riƙa ɗiba kima ana zuba, duk in za ka yi wankan ka ɗan kurɓa ka sha.
Allah ya saka da alheri, malam.
To insha Allahu, to magani kakkai takama, ai ka sha maganin ƙari, wallahi ko da shi ƙarhi na iya kama ka.
za a ga Gaskiya ne.
Duk shirinka.
Gaskiya.
Ai mu musulmai ne.
Wannan gaskiya.
Mun san kaddara.
Gaskiya ne, an ce musulmi ta kace.
Ba zan manta ba, wata shekara, a ɗan yi haƙuri, bayan ɗaura auren Tozali da sati ɗaya aka ɗaura auren Sarkin Tauri. Muna wurin wasa, wani ana ce mai Bello a ci ƙashi, ana yi ma wani sarki cikin sarakanmu kiɗi. Na je na ga dafi ya zara takobi ya je hota ta samun nan a hannu ta fasa ni.
La hawla.
Haihe da hannun ya ruhu. Baba na Amur shi ya riƙe hannu na maka gidan Alhaji Goji. Mata cewa suke cewa ai da ma ba a cin tauri inda ake alwala. Baba na Amur ya karma yake, uban wa ga miki, uban wa ga miki?
Har an tunzura shi.
Uban wa ce miki? Mukan ba sanawa muke ɗauka muna yanka ga hannu.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ya riga ya tafi, Allah ji da rahama a gare shi, yana so na, yana kishi na, yanda ka san dan cikin shaka ya ɗauka. To malaman mu sun ce da suka ganna da wani ce ma ai dama duk inda ake arwalla ko da shi ƙarfe zai iya cin wurin. Kada a baka magani kai ka je ka ɗauki wuƙa kai ta yankawa. Idan mutum ya baka magani, sha ka ban mu Allah sauran.
Amma Allah sauran wannan.
Yawwa, ba a baka magani ka je kai ta yanka.
Gaskiya.
In ka sha magani, ka ɗauka ka sha kariya.
Dan Allah ya kare ka daga kaddara.
Yawwa. Kana neman kariya ne wurin Allah subhanahu wa shi da ma ya ce ka tashi ka nema.
Wannan gaskiya ne.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Malam.